Hausa TV yau nake magana. Tashar mu ta YouTube tana da daɗin kallo. DZ Hausa TV yau nake magana. Ya ina masoya fi.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau magamu da jarumi, shi ma yana ba da gudunmawa a masana'anta ta Kannywood 100%. To da farko bakon mu, za ka gaya mana sunanka, bacin ka faɗi sunanka sannan ka gaya masu kallon ka takaitaccen tarihin rayuwarka.
Wato, assalamu alaikum al'umma baki ɗaya wanda suke kallo na, dukkan musulmi baki ɗaya. Wato, ni ne Saifullahi Umar Ahmad, amma a ɓangaren Kannywood aka fi sani na da Saifullahi Balala. Wasu kokan sukan kira ni ma da Saifullahi Yarima. Na samu Yarima ne ta sanadiyar wani fim da na riga na yi shi mai suna Gidan Sarauta, wanda mun ɗan samu clash ne na suna, shine muka mai da shi Yarima Abdallah. To shine wannan lakabi na Yarima yake bibiya ta. Tarihi na taso unguwar Ƙofar Mata, ni kuma a nan na taso, kuma na yi karatu a makarantar da ke Nasarawa, na yi firamare na, na yi secondary na a nan.
To shikenan, daga nan sai aka ce ba za a taho Kannywood domin a gudanar da digiri a nan kenan.
Eto, ka san shi abu na Kannywood, na jima ina ɗan bibiyar harkar Kannywood, wanda dama tun fil azal, tun kafin ma hakan ina kasuwanci na, kuma ina taɓa aiki na Kannywood. Da asali na ba jarumi bane ba, sound man ne ni.
Ok, kana so ka gaya masu kallon ka cewa a harkar fim ba iya acting ka tsaya ba, akwai wani aiki da kake yi kenan.
Kwarai da gaske, ba iya acting na tsaya ba. Na tsaya ina yin ɓangaren sound man ne ni. To daga ƙarshe ne ɗan abubuwa suka ɗan wakana na tsama jarumi, wasu ke ɗan so musu acting a ciki. To kuma acting ɗin sai ya zama da cewa da aka sani a ɓangaren na yi abin da ake so. To shine hakan ma yasa abubuwa ma ke ta ganin cewa to ai gwanda ma in ci gaba da zama jarumin ma, hakan sai ya fiye min wannan. To amma dai na zama both side, ko ina dai ka kira ni zan buga ma aiki na ne.
To akalla ba a ƙasar ba za a kai shekara nawa a masana'antar Kannywood?
Kai tarka shi, akalla ba ƙasar ba na samu kusan shekara 7.
Kana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood?
Kwarai da gaske.
Kimanin fina-finan da kai za su kai kimanin guda nawa kenan a wannan masana'anta mai albarka mai suna ta Kannywood?
Eto, a gaskiya dai fina-finai na yi wanda dai ne aka haska ni ba su da yawa sosai, amma na yi aikin fina-finai da dama wanda lokacin da ina sound man. Amma wanda da aka fara haska ni, ina ganin gabaki ɗayansu kamar ba su fi guda biyar ba.
Wanda ka fito kai acting a ciki kenan.
Yawwa, Wanda na riga na acting a cikinsu.
To yanzu misali a cikin fina-finan da kai ba ka iya cewa ga adadin wa'anda kai ba kenan wa'anda ka fito a ciki?
Wanda dai gaskiya na fito a cikin su shine ce ma ya takaitacce ne, na ce ma ba za su fi kamar guda biyar ba. Dan sun yawan duniya su biyar. Ai da can aikin da nake gaya ma dama sound man ne.
Ok, kawai ka je ka ɗauko magana kenan, kai kawai aikin ka ka je ka ɗauko magana, duk wani maganar da aka faɗa a cikin fim ka kake ɗauko ta kenan.
Kwarai da gaske.
To misali yanzu a cikin fina-finan da kai, wanne fim ne ka yi shi kake son fim ɗin nan?
Eto, gaskiya babu fim ɗin da na ji daɗin sa kuma na ji ina son shi ya daɗa shiga raina illa fim ɗin da muka yi mai suna Yarima Abdallah. Ma'aikatanmu da waɗanda muka yi aiki da ni ɗin da sauran al'ummar gari baki ɗaya, kai ni tun a postin ma da muke yi ma na postin, mutane suke nuna mu ma suna masifar jin son fim ɗin nan ma ya fito, yaushe zai fito, yaushe, waye waye.
A cikin Yarima Abdallah wanne scene ka yi wanda ya burge ka a cikin fim ɗin?
Wato Yarima Abdallah a takaitacce ma ni ne jarumin fim ɗin gaba ɗaya. Fim ɗin ma a kaina ake yin shi, wanda ni na ja babban role ɗin fim ɗin gabaki ɗaya, ni ne ma nake tafiya da role fim ɗin gabaki ɗayansa.
To wanne scene ka yi a cikin Yarima Abdallah wanda ya burge ka?
Eto, Scene ɗin da ne a cikin Yarima Abdallah, ai ni gabaki ɗaya kusan duk suna sanin da zan yi, kusan tun da fim a kaina ce kaga fim kuwa ai zan ce na yi sina-sinai da yawa. Sina-sinan da ya fi burge ni a gaskiya, scene ɗin da ya burge ni da scene ɗin da na kuma da scene ɗin cikin fada. Akwai wani scene da wani ana ce mai ya mai mai jakai. Akwai wani lokacin da nake zuwa tsinkar magani na mahaifiyata wacce ta riga ta riƙe ni. Na riga na baro gurinta, na shigo cikin daji tsinkar magani nan, na gama tsinkar maganin a jikin wata bishiya haka, na sauko da kan dutse zan tafi. Kawai ya mai mai jakai yake riƙe ni gaba ki ɗaya, ki daga nake buga ni da ƙasa. A lokacin ban hankali da shi ba, amma bugawar da ƙasa da na jita, billahi azim na da.
Ka ce ka ji jiki kenan.
Kai, na ji jiki.
Sai da kai ruwan zafi kenan dai a taƙaice.
Bayana ba sai ya jima yana cewa da abu kenan dinga kwana.
Ka ce dai sai da kai ruwan zafi kenan.
Kai, ai na yi ruwan zafi sosai. Sai da dinga kwana fara abu nake.
A ba.
Nan abu nake. Haka aka dinga abubuwan.
To yayin da ka shiga masana'antar Kannywood, ka san akan samu matsaltsalu a gida ga abokai. To kai wacce matsala ka samu yayin da aka ce yau ga ka ka tsinci kanka a masana'antar Kannywood? To yayin da ka je ka faɗi saƙon a gida, ya aka je a gida, kuma wanne ƙalubale ka riska?
Eh to, ka san ɗan tsegumi na al'umma ba za ka rasa jin shi ba. Lokacin da zan fara harkar industry, na je na samu gida, na samu mahaifiyata, tun da dama mahaifina ya jima da rasuwa. Na je na samu mahaifiyata, na zo mata da zancen abin, na gaya mata yadda abubuwan suke. Mahaifiyata ta riga take ce mun ai din nema ne, in dai nema ne daga nan ko zuwa birnin su ne, ta lamunce mu na je na yi, kuma Allah ya ba da albarka, Allah ya sanya albarka, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Ita burinta dai a ci yau ɗinta yana nema, yana neman nasa na kansa. To wannan ita babu abin da take jin daɗi illa ba illa irin wannan. Tana son ta ji an ce yau ɗanta ne yake nema yana wannan. To shi yasa yanzu mata da irin wannan abubuwan, ta bani ƙarfin gwiwa sosai, ta wuce min gaba akan dukkan lamura na wani abu, ta ne da addu'a da wasu abubuwa. Mahaifiya alhamdulillah, ta fannin wannan bana jin komai daga mahaifiyata. Amma sai al'ummar gari, lokacin da na ce na fara harkar fim, na dan lokacin da ina samun man, na dan fara samun wayan cece kuce din daga bakin al'umma, ana dan gani na hoto wani lokacin na aiki ko dan wani abu, aka dinga ce min ai na zama dan fim, na zama dan wane ne. Ƙarshe ma wasu da sun ce min sai ai dan iska ne, wasu sai ina taba mata da irin da yawan dan tsokaci tsokacin ba za ka dan rasa shi ba dama dai irin na. To wani abun dama idan na riga na je su maganganu ma sai dai in toshe kunne na.
Gaskiya ne.
To irin wannan abun ne duk da yasa duk na riga na zo na kawo da akai akan abun da abun sa ga abun na yana gaba, yana gaba, yana gaba, alhamdulillah. Kuma sai mutane su kuma suka wanda suke nuna min kiyayya da wasu abubuwa, sai suka nuna min suna son harkar yanzu.
To dama ai haka abun yake. Mutum ya kyamata abu kuma ƙarshe shi ma sai ya tsinci kansa da san abun.
You see, ka gani? To shine ai irin abubuwan yanzu ga ba ga ya ce wasu ke dan bibiya ta ba, ya za idan Allah in sa su a kaza ko kuma in sa su a kaza, in ce musu ni ba director ba, ni ba producer ba ne. Kawai nake ce musu to ni ma kaina ɗalibi ne a tafiyar.
Saka ake. Gaskiya ne.
Tunda akwai malaman mu a gaba. Haka.
Yau wato ka san ga ka a cikin masana'antar Kano, wai shin gaske ne yan fim yan iska ne ko a'a shaci faɗi ne na mutanen gari kawai suke faɗa, suke muzanta yan fim su ce yan iska ne? Da gaske ne, shin maganar gaske ne ko a'a ƙarya ne?
Ita sana'ar duniya mutum biyu ke yin ta. Akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza.
Gaskiya ne.
Gaskiya, maganar gaskiya ta domin Allah, shi harkar fim iya da wani abu guda. Duk lokacin da aka ce an riga yau an sa mace ko an sa namiji, mace tana rawa a fim, ka san ita rawa a fannance ta mutane ana ganin kamar rawa rashin kunya ce. To dole ko idan ka riga kai rawa sai a dinga mata kallon kallon ɗan iska ne.
Gaskiya ne.
Amma kuma ka san wani abu guda ɗaya, ka san akwai mutum da za a gan shi a riga, mutum ya sa riga wani abu, kai mutumin kirki sosai, ka ɗauki amana ka bashi ya ci ba amana. Akwai wanda kuma za ga bai shigar wani ɗin ba, amma ka ɗauki amana ka bashi ya riƙe ma amana. Wanda kake mai kallon ɗan iska kuma ya riƙe ma amana. To ita rayuwa da kake ka zauna da mutum shine zama da mutum za ka yi, ba wai ka riga ka dinga wai jita-jita abin da ake zuwa ake gaya ma akan sa ba.
Gaskiya ne.
Zama da mutum shine zai ka fahimci halayensa, ka fahimci ɗabi'unsa.
To yanzu misali, ka san akwai role role, akwai acting kala kala, sample sample, wannan acting ka fi yi a masana'antar Kannywood?
Eh to, gaskiya ne both side ne. Duk inda ka jefa ni zan yi ma shi. In na soyayya ne zan yi ma, haka zalika idan na ɓangaren rashin ji ne zan yi ma. Kai idan duk wanne ma kake nema, ni da ɓangare na ne zan iya ma shi.
Duk wanda dai aka saka take, duk dama mutum ya taka matsayi na jarumi, ya kamata a ce duk abin da aka bashi zai hau tamkar halayyarsa.
Alhamdulillah.
To yanzu masu kallon ka za su so su ga yadda kake gudanar da acting ɗinka.
To.
Gaba ɗaya daɗin mu gaba ɗaya ya biya takura mun kwata kwata, ya ƙi ya dan bani ya dan saka mun mara ta dan rinka kashe kashen kuɗi wasu kuɗaɗe. Ga kuɗin nan ba babu ba, amma gaba ɗaya ya biya rufe ni ya ba da kake gani ne to ba.
Ɗauke da sauƙi ma. Kai su jiya nake maganin faɗa abu ne. Ni duk
Ya ma.
Ina tuna ma abin ne ma ni raina ne ki ɓaci ma.
Ka sai duk faɗin ma da nake ni na mai sauƙi ne akan naka.
Ana guwa. Eh, yarinyar ta mun bindiga ta tashi ni.
Kada yarinyar nan zi.
Ita mana.
Zi banza ce. Zi ba a haɗa abu da ita. A ba da Allah. Inda aka haɗa abu da ita gaba ɗaya komai sai ya lalace. To kai yanzu ya gani ne mutum.
Sun ne za a kama da ita ce ma da ita ne. Na bari ta shiga cikin ɗaki.
Tana shiga cikin ɗaki ko zan shiga, kafin ta an kai na jira na je na buɗe wannan jaka.
Allah mutum.
Na buɗe jakan nan, zan ina ɗebo zan ɗora mata sai zan barbaza aka ina zuwa zan kira mama in ce ga wancan ta shiga ciki.
Gaskiya ne.
Tana shiga ita za a tarfa.
Ita za a tarfa.
Ƙwarai kuwa.
A ƙarshe sai yan Hausa DZ TV sun zo gurin da sun mata bidiyo. Ya shiga gari ba kenan. Ni za su yi bala'i.
Abin da nake shi yasa nake ta neman wannan Ahmad nan cameraman din ya zo ya sa mana bidiyo akan abin nan, in shirya mata ya gani domin a ga interview da ita.
Allah. Allah.
Kai.
Gaskiya ne kai.
So da ke ai shi ma so da ke so da ke a gayyace su fa.
Abin da ya bake nan fa.
Zo fa.
Ba ni dona gangare DZ Hausa TV suna yi.
Kai za gangare.
Kai zuwa ne fa.
A to ya can gurin ne ba za ka je.
DZ masifa Eh, normal zan shiga.
A wai shi ba Allah je fa in je in gama jira kai ka zo ka.
Eh ma na.
Kai fa na san fa matsala ce fa da kai fa.
Zan leƙa.
To shikenan, sai mun haɗu, normal ne ana tare. Alam. Kai duniya nan. Amma
A gaskiya Ahmad, abinda kawai zai taɓa tunanin za ka mata wannan abu. Da za a yi yarinya wacce gaba ɗaya ta ɗauki zuciyarta ta baka, amma kai mata wannan wulaƙanci ba. Aba abokina, gaskiya ni ban ji daɗin wannan abu ba. Da ta zo ta same ni kuka ta rinƙe tana gaya min cewa Ahmad ya wulaƙanta ta, ya rabu ita, ya ɗauke ta ba komai ba. To sai ta bani wata sun ƙwalla mata.
Ba za ka fahimci abin da nake nufi ba ne ba sai abin da yake raina, abin da baiwa, abin da yarinya nan ta riga ta na gaya ma shi, za ka ji abin babu da kai kanka abin ba zai ma daɗi a zuciya.
Bari wani abu ma.
Wato ka san wani abu ne? Hafsa zuwa ne na ganta ita da wani wanda gayan da na tsane mutum ne wanda gaskiya mummunan hali gare shi.
Allah.
Ya jima yana ɓata ƴaƴan mutane. Bugu da ƙari da na riga na same ta tsakanin ita da shi, ba mu mata zancen ba. Bayan wani lokaci da ta nuna min wai ɗan uwansa ne, kuma wancan karan na ganta ta fito daga ɗakinsa.
Daga ɗakinsa?
Daga ɗakinsa na ganta ta fito.
Kadai abin da aka zo aka gaya min gaskiya ne. Daman so nake in ta bakin ka cewa wai hakan ne ko ba hakan ba ne ba. Nake dan so in biyo maka ta da Hausa. Na ji an ce wai an ganta ta je can abin nan gabota ita da wani gaye sun fito.
Ni ta iya gaske ne, tunda ni wannan da na riga na ganta da shi zan yi consider. An jima ana kamun jita-jita kan baiwar Allah, ina toshe kunnuwa na ina tunawa kai kanka ka sani da ta da dai gurin da ke wacce ba wulakanci ne mata ba. Ta same ni a game da yanayin yadda na riga na juya soyayya ta baya. Dole nuna juya soyayya ta baya. Idan za ka aure mace, aure mace don kyanta, don arzikinta, don addininta, don nasabarta.
Gaskiya ne wannan.
Na yi
Da gaske.
Idan me zan ci gaba da mu'amala da irin waɗannan yarinya? Idan za ka yi aure, ƴaƴayenka ka sama musu uwa ta gari.
Ƙwarai da gaske.
Mata uwar ƴaƴayena.
Gaskiya ba zai
Sai ka duba wannan lamarin, ka duba wannan maganar ta, ka duba zancen nan.
Gaskiya ne aka shawara gaskiya na abokin da kuma aminin ka wanda ko da yaushe kuke tare. A gaskiya har yana ta ba abokiyar rayuwa ba ce. A gaskiya kawai ka rabu da ita, kai haƙuri kawai ka je ka dan ni gaskiya yanzu ma haka ina tunanin zan ƙara sa gida. Sai an
Sai na ji ka.
Na ji daɗin wannan drama da aka shirya ƙwarya-ƙwaryarta, amma ita wannan drama akan me aka yi ta? Wani saƙo ta tura ga masu kallo?
Eto, wannan drama da muka riga muka yi ta, mun yi drama ta farko akan yanayi na ɓangaren yadda matashi wanda yake dan yin harkar banza yake yi wajen sace-sace, wajen ciwon mahaifansa amana, wajen za su ajiye kuɗi ko makamancin wannan, ya ɗauka ya ce zai je zai wadaƙa da su kuma a wani da ba nashi ba, kuma ba nan tarba duk iyaye abin da suke so, ba sa so a ce nasu ya zama mutumin banza.
Gaskiya ne.
Burinsu a ce nasu ya zama mutumin ƙwarai.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ya haɗu ne da aboki mara kirki wanda yake ɗora shi akan hanyoyi da wasu abubuwa, wanda ya zama na cewa ya je ya samu mahaifansa ya nemi su ɗan sace-sace. Wannan drama na farko.
Eh, ta biyu fa?
Drama na biyu, sako ne wanda yake isarwa ga ma'aurata, ga duk shirin ma wanda zai yi aure ma nan gaba, cewa idan fa za ka yi aure, ka tsaya ka yi bincike sosai, ka auri matar da kake so ka aura, ka aure ta ne ba don kuma ba wai don kyanta ba ko don wani abu nata ba ko don wani kyan diri na jikinta da ya wani ba a. Amma duk da hakan dai a ciki ai saƙonni ne wajen guda huɗu ya zo: ka aure ta don addininta, nasabarta, kyanta, arzikinta, haka ma don dirinta in ma ya ma ka aure ta. Kaga abu ya kai guda biyar kenan.
Gaskiya ne.
To kar ka aure ta don wani abu nata na daban, ko kuma kawai ka aure ta don iya kyanta.
Ko kuma kawai ka aure ta dan iya kawai dirinta. Maybe in ba ta da cikon wa'annan abubuwan guda huɗu, in iya kyau ne da ita, maybe abun nan guda huɗu ya haifar ma da matsala. Idan ka aure ta dan dirinta, maybe abubuwan nan guda huɗu ya haifar ma da matsala. To shi yasa ake cewa idan za ka yi aure, kai bincike akan wacce za ka aura, domin ka sama wa iyalanka uwa ta gari. Kai Ma kanka ka samu zaman lafiya a cikin gidanka.
Uwa ta gari. Yauwa, wanne saƙo za ka tura ga da masoyanka Nijar, Ethiopia, Chad, Kamaru, London, America da ƙasa tamu Najeriya?
To sako dai wanda zan tura wa al'ummar da ke duniya baki ɗaya shine, a gaskiya ina godiya mai tarin yawa a gare su, kuma ina miƙo sako da godiya, jinjina mai tarin yawa a gare su again. Ni Saifullahi Umar Ahmad, wanda aka fi sani da Saifullahi Balala, ko in ce muku Saifullahi Yarima, sunan namu ne da yawa.
Sun san kuma sunan.
Gaskiya ne. Ina an kaɗo gaisuwa ta mai yawa, kuma ina godiya sosai, kuma na ji daɗi wannan ganin nawa da kuke yi da kuma Hausa DZ.
DZ Hausa TV. Ba.
DZ Hausa TV da ta ziyarce ni a wannan karan, ta samu ta yi wannan interview da ni, na ji daɗi sosai. Ina addu'a Allah ya ɗaga wannan gidan TV, wannan tasha mai albarka.
Tasha. Gaskiya ne. To mun gode, Allah ya mayan mana da bako gida lafiya.